Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Muna cikin littafin nan ne Wacece Ni Sanadin Kukana, wallafar Fauziya Tasi'u Umar, wadda aka fi sani da Ummu Hairan. Muna ƙara gaya muwa kan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu da samun nishaɗantattun shirye-shiryenmu. Sannan kuma ga wanda ba sa bibiyar littafinmu mai taken Najib, wanda ya littafi ne ya haɗa soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsar munafunci, ku garzaya shafinmu a YouTube, Autar Soyayya YouTube channel, domin sauraron wannan daddaɗan littafin. A episode ɗin da ya gabata cikin Wacece Ni Sanadin Kuka Na, mun tsaya inda Hajiya Ra'isa ta kira Colonel Marwan, take ƙoƙarin bashi wasiya dangane da ce masa ya bama Marwa waya, tana son magana da shi, magana da ita. A nan take nuna mata kan cewa ba zai haɗa su ba, ta bari sai in sun dawo Najeriya. Hajiya Ra'isa ta ci gaba tare da ce mishi za ta rubuta takarda ta ajiye masa a ɗakinsa, in ta dawo yana iya bata, in kuma sun Allah ya sa da su za ta iya haɗuwa da ita domin su yi magana. Nan take Colonel Marwan ya miƙe waye da sauri ya ce, Me kike nufi, Ra'isa? Ban gane ba, ki bari gobe za mu dawo, ga Zaran bari na kai mata." Ɗakin da Zara ke kwance ya shiga, bacci take yi tsakani da Allah. Ya hau saman gadon ya kamo hannunta ya ce, "Everlasting, tashi, Ra'isa na son magana da ke." Miƙewa ta yi, ta yi miƙa, ya ƙara mata a wayar a kunnenta ta ce, "Hello." Ajiyar zuciya Ra'isa ta yi ta ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, haske a gidan Colonel Marwan. Hakika na yi farin cikin kasancewarki tare da ni, ina alfahari da kasancewa ta silar haɗa ki da ɗan uwanki. Zara, don Allah ba don ni ba, ki yi haƙuri ki yafe min raba ki da mijinki da na yi. Na cutar da ke, na ɓata ki a gurin mijinki, na yi miki ƙazafi, na yi miki ƙage, na sa an kawo namiji ɗakinki kawai saboda a raba ki da mijinki. A sheganta cikin jikinki, haƙana bai cimma ruwa ba. Duk da yake na yi nasarar raba ku, amma ban yi nasarar canza ƙaddarar Allah ba. Sai gashi Sakina ta yo kama da mahaifinta, kamar da ko wanda baya gani zai gane akwai ta. Don Allah ba dan ni ba ki yafe min Zara. Na cutar da kaina, na cuci mijina. Na yi zina da aurensa a kaina, na tafka babban kuskure da zan yi makatanga da samun rahamar Ubangiji. Gashi kullum jikina kusantar kabari yake yi. Zara, ya zan yi na gyara tsakanina da mahaliccina bayan na san Allah baya taɓa yafe haƙƙin wani da har sai mai haƙƙin ya yafewa wanda ya ɗauki haƙƙin nasa? Zara, na roƙe ki da Allah da baya bacci ki taimake ni bayan gushewar numfashina. Ki faɗa wa Marwan abin da na daɗe ina aikatawa da aurensa a kaina. Ki faɗa masa dalilin da ya sa na yi watsi da haƙƙoƙinsa da ke kaina. Sannan ki nema min yafiya gurinsa. Ki roƙa min iyayena su yafe min abin da na yi musu. Zara, ki taimake ni ki tsaya akan dukiyata a gina masallaci da ita ko makarantar Islamiyya ko rijiya wacce za ta zama sadakatul jariya gare ni. Na gode Zara, Allah ya raya ki da 'ya'yanki da mijinki rayuwa mai albarka." Ta ƙarshe maganar cikin kuka da sarƙewar murya, ita ma Zaran kuka take yi mai tsuma zuciya, mamakin wannan kwamacala da kwaɗo take. A hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha." Abinda take ta nanatawa kenan. Jin yana ƙoƙarin buɗe ƙofar ne yasa ta miƙewa da sauri ta shiga bathroom ta sakarwa kanta ruwa saboda zafin da ta ji zuciyarta tana yi. Ta jima sannan ta fito, suka haɗa ido yana kwance da ukti a jikinsa. Yanda yake kallon ta ya bata tsoro. Ta dai dake ta ci gaba da shiryawa, har yanzu idonsa na kanta. Yayi ajiyar zuciya, ƙoƙarin danna damuwarta take, don haka tana gamawa ta yi ficewarta ta shiga kicin ta fara ƙoƙarin girki. Ajiyar zuciya ji ta yi ya rungume ta ta baya ya saƙalo waist ɗinta. Ta sauke ajiyar zuciya numfashi tare da ɗagowa ta kalle shi, idanunta cike da hawaye. Ta yi saurin janye idonta daga nasa ta ce, "Yaushe za mu tafi Naija, Everlasting?" Tambayar ta ta bashi dariya ya ce, "Kin matsu mu tafi ne?" Ajiyar numfashi ta yi ta ce, "Matarka tana buƙatar ka sosai, tana da abin da za ta faɗa maka. Don Allah idan zai yiwu yau mu tafi, ina son ganin Hajiya Ra'isa."
Ɗago kanta ya yi, ya sanya harshensa cikin bakinta ya tsotsa sosai, sannan ya saki ya ce, "Babu matsala, ki shirya mu wuce kawai yanzu. Na yi wa abokina waya ya ce akwai jirgin da zai tashi ƙarfe 2, zai sama mana two seat." Murmushi ta yi ta ce, "Na gode mijina." Suna gama aikin suka ci abinci, suka fara shiri cike da ƙaunar juna. 1:15 suka gama shirinsu suka fita. Driving ya ja su zuwa airport. Suna zuwa suka shiga jirgi ya lula da su zuwa ƙasarmu ta gado, wato Najeriya. 7 na dare suka dira a airport. Suna sauka direban su na ofis ne ya zo ya ɗauke shi. Tunda suka iso take jin gabanta yana faɗuwa. Kai tsaye direban gidan Abu ya nufa. Colonel Marwan ya ce, "Gidana za ka kai ni, na ga ka nufi wani gurin daban." Sunkuyar da kai yayi ya ce, "Ba ɗabi'ar soja ba ne saɓa umarnin shugabansa, amma wannan umarnin na dole ne. Alhaji ne ya ce idan kun iso na wuto da ku nan." Colonel Marwan bai ƙara cewa komai ba saboda jikinsa da ya ji ya yi sanyi. Suna isa gidan suka tarar da shi cike da mutane. Gaban Zara ya ƙara faɗuwa, ta ji jiri yana neman ɗaukar ta. Da gudu ta shiga gidan. Yana kiran sunanta amma ina, ta san babu lafiya. Suna shiga dukka suka yi turus ganin mutum kwance mimmiƙe da alamun gawa ce. Da sauri Zara ta zube a gaban gawar, hannunta na rawa ta buɗe fuskarta, dukkansu suka ja da baya. Ba kowa bace face Hajiya Ra'isa. Ta zuba mata ido jikinta na rawa. Magana take so ta yi amma ta kasa, sai rawar baki. Yanda jikinta yake rawa ko na Marwan baya yi. Da sauri ya riƙo ta jikinsa, ta kuwa rushe da kuka ta ce, "Ita ce Colonel, da gaske Ra'isa ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa kika mutu Ra'isa? Me yasa kika mutu? Me yasa baki jira na dawo na mallaka miki Mu'azzam ba? Wallahi na ci buri da alwashin mallaka miki shi halak malak. Ashe dama ɗazu wasiya kike bar min. Wayyo duniya, kaico rayuwa da baki da tabbas. Allah ya gafarta miki Ra'isa. Allah ya karɓi tubanki, Allah ya baki barrakin wannan rana ta Juma'a." Hamsa mutanen da ke gurin suka yi da amin. Janye ta mahaifiyar Ra'isa ta yi daga jikin Marwan da ya kankame ta. Abokinsa Colonel Mahfuz ya ja shi suka fita. Suka yi alwala aka gama shirya ta. Ita dai Zara kuka kawai take yi saboda tunawa da wannan rana ita ma tana zuwa kanta, da kuma tuna kalaman Hajiya Ra'isa gare ta ɗazu. Bayan an gama shirya ta za a ɗauke ta a fita da ita. Zara ta ja hannun Inna mahaifiyar Ra'isa suka je suka yi mata addu'ar bankwana. Aka ɗaga ta aka fita da ita. Ƙanƙame Inna ta yi tana kuka mai ban tausayi, haka nan Inna ita ma ta ƙanƙame ta suka yi ta kukansu. Har zuwa wani lokaci da Zara ta miƙe ta shiga wani ɗaki ta kwanta saboda kukan da ya ja mata ciwon kai. Bayan isha suka dawo gida. Jana'izar Ra'isa. Ya shigo falon idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Mutanen da ke falon suna ta yi masa ta'aziyya amma hankalinsa baya gurinsa. Ukti ya karɓa a gurin maƙociyarsu. Ya dubi Inna ya ce, "Ina Zara?" Ɗakin da take ciki ta nuna masa. Ya shiga ya tadda ta zaune saman sallaya da Ƙur'ani a hannunta. Tana karatu tana kuka. Zama ya yi kusa da ita ya sanya hannunsa ya rufe Ƙur'anin. Ta ɗago a sanye ta zuba idanunta da suke cike da ƙwalla a kansa. Shi ma ƙwallar ce a idonsa. Ya ce, "Me ya sa ki kuka?" Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, "Ya haƙuri." Shi ma murmushi ya ƙaƙalo ya mata ya janye Ƙur'anin ya ajiye ya ce, "Ina jin yunwa Everlasting. Ba zan iya cin komi ba. Ki samo min kofi na sha ko zan ji sauƙi." Miƙewa ta ta fita ta shiga kicin ɗin da ke saman ta haɗo masa tea ta soya masa chips ta dawo ta kawo masa. Ta haɗa masa ta zuba mata ido. Iska ta hura masa ya ja numfashi tare da karɓar cup ɗin ya fara sha tana bashi chips ɗin yana ci. Har ya ƙoshi ya zame ya kwanta a ƙasan kafet ɗin yana ƙoƙarin janyo ta ta zame ta gudu falon. Suka ci gaba da zaman tagumi har zuwa wani lokaci sannan kowa ya nemi makwancin. Ita ma ta tashi ta shiga ɗakin ta lallaɓa ta haye gado. Ta kwanta yana jin ta kasancewar bai rintsa ba saboda dukan mutuwar da take yi masa a hankali. Da hijab ɗinta ta kwanta tana ta juyi bacci ɓarawo ma ya sace ta ya ƙi ta ji ya miƙe ya hauro gadon. Ya riƙo ta jikinsa ta sauke ajiyar zuciya ta san ta kaɗe har ganyenta. Ita bata taɓa ganin mutum jarababbe irin Marwan ba. Matar shi ta mutu a yau ban baƙin ciki naci kuma so yake ya kwanta da ita. Tana jin yadda yake yawo da hannunsa a jikinta ta yi kamar mai bacci. Shi ma sanin ba baccin take yi ba ya sa shi Ya ci gaba da yamutsa ta har sai da ta saki jikinta ya sex da ita son ransa, sannan suka yi wanka suka dawo suka kwanta. Yanayin bacci ta miƙe ta tayar da sallar nafila tana roƙa Ra'isa rahamar Ubangiji. Haka suka wanzu a gidan har aka yi kwana 7. Tun a kwana na biyu Ummu da Mu'azzam suka dawo. Ranar da aka yi 7 suka koma gidansu, suka gina sabuwar rayuwa cike da so da ƙauna da tattalin juna. Rayuwa mai cike da ban sha'awa. Tsohuwar amana Baba Zulai ita ce take kula musu da yaran. Rayuwa cike da albarka. Kwanaki suka yi ta tura, abubuwa masu daɗi da akasinsu suna ta faruwa. Watanni 7 tsakanin Marwa ta sake samun ciki, sannan cikin har ya fi na Mu'azzam ba ta wahala. Haka dai lokaci ya rinka shuɗewa har cikin ya isa wa'adin haihuwa. Saboda girman cikin da wahalar da yake bata, ai sai gidan Ummu ta koma ta ci gaba da rainon cikinta. Idan ta sa ta ciyo tasa ta ciyo sa kuwa, a nan zai kwana suna kashe arna. Satinta 2 a gidan nasu Ummu ta fara lebo. Cikin dare suka tafi asibiti. Wannan karan ma ta ci baƙar wahala. Likitan ta ce ba za ta iya haihuwa da kanta ba, dole sai CS. Aka kuma yi mata, aka ciro mata 'ya'yanta biyu, mace da namiji. Wayyo, zo ku ga murna gurin Colonel Marwan, gidansa ya cika da yara. Likitocin sun so su yi mata planning amma ya ƙi, ya ce za su yi na Musulunci. Kwananta 4 a asibitin aka sallamo ta, suka ba ta hutun wata 3 ba tare da ta yi wani aiki mai wahala ba. Kwana 4 tsakani aka yi didimar suna, yaran suka ci sunan Fatima da Aliyu, inda Ra'isa da Ra'isa, Ra'is da Ra'isa. Da ƙyar Marwan ya bari ake cewa ‘yarsa Ra'isa. Hakanan yana ji yana gani ya ƙyale ta sai da ta yi wata 3 sannan ya koma gare ta. Ai kuwa tana cin uwarta, don duk wani missing da ya yi na watannin ukun nan sai da ya sauke mata shi tas. Bayan watanni 8 Zara an zama manyan mata, ta koma makaranta tana digiri ɗinta a fannin mass communication. A daidai lokacin ne labari mai daɗi ya ishe ta. Mrs. Helen Moses ta musulunta har ta yi aure sosai. Zara ta ji daɗin wannan lamari, suka kuwa ɗinke da Raliya wato Helen a baya, tare da suke yin komi nasu. Lokacin da ta sanar da Marwan saƙon Ra'isa gare shi, ya yi kuka sosai. Da ƙyar ta lallaɓa shi ya daina yi mata Allah ya isa, ya ce ya barta da Allah, ya yi duk yanda yake so da ita. Zai iya yafe komi amma banda cin amanar aure. Sun daɗe suna tafkawa kafin ya yafe mata. Ta sa shi ya shige gaba wajen gina masallacin da ta bar wasiyar a gina mata shi a matsayin sadakatar jariya. Sannan ta sanya aka gina borehole a gidan marayu da nufin Allah ya rinka kai wa mahaifiyarta da Hajiya Ra'isa ladan. Ta sake gina makarantar Islamiyya a cikin gidan, wannan domin mahaifiyarta kawai ta yi ta. Shekarar da ta gama karatun ta yi sabis, shekarar ta samu cikin auta Aisha wadda ta ci sunan Granny. Daga haka suka dakatar da haihuwar gaba ɗaya saboda ita ma aikin aka yi mata, suka ci gaba da bawa furansu ruwa yadda ya kamata. Nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari namu mai taken Wacece Ni Sanadin Kukana, mai cike da darussan rayuwa kala-kala. Da fatan alkhairi inda ciki Allah ya sada mu da shi, sharrin cikinsa Allah ya nisanta mu da shi. Daga yau zuwa gobe sharhinku akan wannan labari kawai muke jira. Ina ne ya fi burge ku? Ina ne ya baku haushi? Ina ne ya baku tausayi? Ina ne, ina ne, ina ne, ina ne, ina ne? Masu sauraron mu, kuna dai ganin yadda Hajiya Ra'isa ta ƙare a rayuwa, sannan kuma Marwa wadda ta sha maraici ƙaddarar rayuwa ta faɗa mata, ita ma ga yadda ta ƙare. Haka Allah yake abinsa. Ina fatan wannan littafi zai zama darasi ga mata masu mugun hali ga kishiyoyinsu, sannan kuma ya zama darasi ga waɗanda suke aikata mummunan ɗabi'u ko alfasha. Muna fatan Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana da kuma sharrin da ke cikinsa Allah ya kare mu. Ku ci gaba da bibiyar shirinmu, wato sauraro cikin nishaɗi, sannan ku danna subscribe Autar Soyayya YouTube channel. Muna nan tafe za mu kawo muku wani sabon littafi wanda za mu bibiye ku da shi nan ba da daɗewa ba. Ku danna subscribe saboda kada ku yi missing wannan daddaɗan littafin wanda zai zo muku da wani sabon salo wanda ba ku taɓa jin irin shi ba. Ummu Hairan ce take muku fatan alkhairi. Sannan kuma sharhin wannan littafin zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Ku kasance tare da mu, ku je comment site ɗinmu, Ku rubuta sharhinku game da littafin wanda za mu duba, sannan sai mu kawo muku sharhi akan littafin, darasosin da ke ɗauke da littafin, abubuwan kuma da littafin ya ƙunsa, saƙon da marubuciyar ta tura shi ma za mu samu tattaunawa da ita domin mu kawo ma masoyan Wacece Ni Sanadin Kuka Na. Autar Soyayya YouTube channel naku ne, ku kasance tare da mu. Kada ku manta ku saurari littafinmu Najib wallafar Maryam Alhassan Abba. Laifin daɗi ƙarewa, an ji masu iya magana. Wannan daddaɗan littafin ya zo muku ƙarshe a yau. Ku kasance tare da mu don jin wane littafi muke ɗauke da shi, wani salo zai zo muku da shi, kuma wace marubuciya ce za ta kawo muku. Shin Ummu Hairan ce ko kuma wata ce ta daban? Ku kasance tare da mu, muna godiya sosai kuma muna muku fatan alkhairi.